سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wassalatu wassalamu ala rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci da masu wanda suke tare da mu, muna muku fatan alkhairi da barka da kasancewa da mu. Kamar yadda wannan tasha mai albarka muka saba gayyato bayan Allah wanda muke tattaunawa da su, musamman ɓangaren abin da ya shafi addinin musulunci. To a yau ma insha Allah muna tare da babban baƙo kamar yadda kuke gani a gefe na, Malam Amir Ado Suleiman ne ko Bala Alkasim ko? To zan so yi wa masu kallon mu sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna maka fatan alkhairi da kuma barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda muke sanarwa ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a yanzu Allah ya haɗa shi da mu, yana da kyau ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu kai tsaye lokacin da muka ɗora ba tare da matsala ba, insha Allah. Sannan kuma kamar yadda sanarwa ce ta gabata, gobe idan Allah ya kai mu akwai gagarumar girmamawa da za mu yi wa 'yan uwa wanda muka tattauna da su irin wannan tattaunawa. Insha Allah gobe a bibiye mu, shi ma insha Allah ba za mu bashi nashi yau ba, gobe zai sake dawowa domin ya shiga cikin 'yan uwa wanda za a girmama su da wannan award ɗin insha Allah na girmama daga wannan tasha mai albarka. Kamar yadda muka ɗau alƙawari insha Allah duk wanda muka tattauna da shi za a bashi wannan girmama. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan so ya gabatar mana da kansa da kuma abin da ya shafi kamar karatunsa a taƙaice da ɓangaren rayuwa. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ni kamar dai yadda malam ya faɗa, sunana Amir Ado Alkasim. Na taso a unguwar BUK nan Old Campus, Bayero University Kano.
Ciki kenan?
Na'am, a ciki. Na taso, na yi duk makaranta ta a can, a can ma na yi wayo har na fara harkar karatu na addini a can makarantar Darul Arqam da take cikin Na'am, ta cikin BUK.
Ta BUK?
Duk da dai kafin ma na je nan ga ita Darul Arqam ɗin, na ɗan yi wasu makarantu, makarantun allo irin su Mai Sittin da take Dukawiya, da kuma wata gidan Marmara.
Wata malam wannan, me yake da suna malam Mu'azu bin Jabal, ka yi ta?
Yawwa, ba ita ba, to ta kusa ita ta ta nan Mai Sittin.
Na gane ta ɗaya kenan ko? Daga cikinta aka raba ko? Kamar
A'a, ita wannan daban ce, Mai Sittin.
To na gane ta.
To na yi ta, a nan na dai fara koyon baƙi haka. Ba na ma mantawa kamar akwai lokacin da kai ni ina koyon baƙi har babanmu, da yake babanmu ba na mantawa ita ce ta fara koya min karatu gaskiya.
Masha Allah, kai ma?
Babata.
Kamar yadda wani bawan Allah muka tattauna da shi nan, ko wasu bayan Allah ma sun ce iyayensu mata su suka fara koya musu karatu.
Gaskiya shi yasa ake so malam, kaga idan mutum zai aure, ya auri mace ta gari kuma da mace mai addini. Dan akwai, ba na manta akwai lokacin da har nake ce mata, gaskiya Hajiya, ni ba zan iya wannan karatun ba na Arabic. Sai na je na samo wani Ƙur'ani mai Hausa, irin Hausa boko nan wanda za ka iya karantawa.
Ok, wanda ake
Sai na je na samo shi, sai na ce ni ki dinga karanta min da shi.
Ganganci kenan.
Yawwa, sai ta ce ai ba za ta yi min ba. Ta fara koya min a, ba, ta, a haka a haka har na iya haɗa baƙi.
Kai abin da ya sa ka samo saboda wahalar da kake sha baka iya baƙi ba, ka ce bari in samo mai Hausa.
Yawwa, sai na samo mai ajami wanda suke ce mai ko ajami ɗin na rubutu wannan, sai na je na samo shi, sai ta ce min gaskiya ba za ta yi min da wannan ba.
Dan sauƙaƙa.
Ai baƙin take so na iya. A haka dai tana yi, tana yi.
A wajen ta ka koyi?
Wallahi a gurin ta bana mantawa. Sai sa su iyaye sai dai a ce Allah saka musu da alkhairi. Dan ita ta fara nuna mun ma a cikin Ƙur'ani in na haɗa a, ba sai ka ce ab. Sai ko wannan daga nan na shiga na yi.
Makaranta ita ma dai a cikin BUK take. Makarantar Professor Dawud.
To.
Shi ma babba ne professor, amma ana islamiyya a gidan shi haka. Nan suna koya mana baƙi dai a hankali a hankali.
Har aka zo dai.
Yawwa. Sai na zo Darul Alƙam, dab da a Darul Alƙam ce makaranta ta ta ƙarshe da na yi. To mun gama an yi sauka, an yi sauke Ƙur'ani, za a yi bikin sauka. Sai muka taso daga BUK. To muna tasowa mu kuma a nan kawai sai aka manta da lamarin. Sabida gurin ya yi nisa lokacin kuma ana ganin kawai duk ga islamiyoyi kusa.
Ba sai kun koma can ba.
To shi ne sanadiyar da ya sa irin ni ban yi dai bikin sauka ba a makaranta. To daga baya sai na dawo, da muka dawo nan Ɗorayi Babba. Sai na samu na shiga wata makarantar dare ana ce mata Sayyidina Abubakar. Ita ma na fara, na fara. To ita kuma matsala tunda abubuwa suna yin yawa bayan magariba, wataran ma za ka fita bayan magariba ba za ka dawo da wuri ba. To ita ma dai ba dai kullum ake zuwa ba, ba kullum ake zuwa ba. Shi ne har muka haɗu da wani aka ce ya haɗa ni da wani wanda, da wani malami, Malam Salim, wanda muka haɗu da shi Malam Bashir ɗin ya kai ni gurin Malam Salim ɗin. Yanzu a nan daily kullum, ranar Litinin, Talata, Laraba nan ce constant Islamiyya.
To ba na ga kun yi hadda ba ko?
Eh, mun yi hadda gaskiya.
Kun yi hadda Ƙur'ani gaba ɗaya?
Eh, a'a ba gaba ɗaya ba ne, izu 40 ne.
Ok, izu 40 ne cif cif. Masha Allah. Nan gaba za mu so ka rera mana Ƙur'ani. Nan muka shirin namu ya ƙara tura. To an yi firamare ko? An yi sakandare?
Eh, na yi firamare, na yi sakandare, sannan na gama NCE ta. Yanzu a haka ma digiri nake yi.
A BUK? Ko Northwest?
A FCE ne, affiliated nake yi.
Oh, na gane, na gane. Ka jona kenan.
Yawwa, na Yanzu ma muna final year.
wanda ake abun nan. Eh. Masha Allah, masha Allah.
Kusan mu gama. Banda nan kuma ina yin abubuwa da yawa. Ina sana'ar ɗinki.
Wato babban tela ne kenan, ba mu sani ba. Muke tare da shi. Kaga nan za a ɗinka mana riguna kenan, musamman a ɗinko mana riguna wanda za a yi wasu a wata.
Wallahi duk irin da aka kayana ma yanzu aka yi.
sai a ce to Wannan duk wannan jikinka wannan kai ka ɗinka.
Ina sana'a ta kuma ina karatu. Alhamdulillah.
Masha Allah, kaga abin da ake buƙata kenan. Ba kamar yadda muka yi wani program a gidan rediyo, ake magana cewa shi matashi inda yana son karatunsa ya tafi yadda ya kamata sai ya haɗa da sana'a. Da kuma ya zama kuɗi yanzu. Dole ka je karatu, ka je sana'a. Ka haɗa wannan, ka haɗa wannan. To ɓangaren Islamiyya, mukan tambayi mutane a ɓangaren abin da ya shafi wani ƙalubale ko cikas da mutum ya samu a wajen karatunsa lokacin da yake zuwa karatu. Za ka iya ba mu misali guda ɗaya ɓangaren Islamiyya, misali guda ɗaya ɓangaren boko. Wani abu da ba za ka manta da shi ba.
Gaskiya akwai wani ƙalubale wanda ni ba zan manta da shi ba a ɓangaren Islamiyya. Wannan ƙalubalen shine nan yawanci ko da yaushe ni a lokacin da Islamiyya ta fara shiga jikina, na fara son karatun da yake shi karatu dama irin su Islamiyya ko na su boko, duk lokacin da da kake yin wasa da shi kafin ka san muhimmancin sa.
Kana ƙara gaba, kana ƙara
san abin. Da na fara sanin muhimmancin shi, to kuma lokacin abubuwa suke ƙara buɗe mun. Time yake ƙara yi zama mai ƙunci a
Squeezing, time yana squeezing, ba abin nan.
yana, Yawwa, yana time ɗin yana ƙurewa. Yanzu sai ka kana so ka yi abu kaza, kana so ka je makaranta kaza, kana so ka je makarantar koyon Larabci, kana so ka je makarantar kaza, duk babu lokaci.
Ba lokaci.
To shi ne na wannan abun tun har yau ina da na sanin akan da me yasa ma ban tsaya, duk ya ci a ce irin su haddan nan mutum ma yanzu duk ya gama tun kafin ma ya shiga sakandare. Makarantun gaba da sakandare.
Gaskiya ne.
Sannan akwai da irin lokacin makarantar boko shi ma akwai ƙalubale dai da ake fuskanta. Wata ran ka ga an dawo ba a gama abinci a gida ba, haka ana jin yunwa za a zo tafiya Islamiyya da ba a gane.
Wannan shi ne Ba a gane karatu ba, Saboda ciki bai ɗauka ba.
Yawwa. To ciki bai ɗauka babu karatu. Shi ma dai duk akwai Sai dai a tafi haka, a je a ƙara dawowa, a sannan a zo a ɗora, a dai haka dai ake ta tattafiya.
Sai dai a tafi haka? To kaga wannan ai lokaci ne dama, ba gashi yanzu kuma duk abin ya wuce ba.
Yanzu komai ya wuce.
Ka gani? Eh, to wannan shine gaskiya kuma ba ka gaya mana ma shekaru, mukan tambaya shi ma domin ya zamto izina ga su wanda suke ire-iren ka ko wanda ba su kai ka ba ko wanda suka fi ka, domin su ji fa ga ɗan uwansu mai shekara kaza ga abin da ya yi.
Gaskiya dai ni yanzu haka Shekara ta wajen 25, dan 1997 aka haife ni.
Na'am. Eh.
1997 aka haife ni.
Eh. To masha Allah.
Wajen shekara ta yanzu 25.
Eh.
Amma alhamdulillah na ji daɗi da hakan ma nake da sa ran Allah da nan da ma kafin azumi na zan ƙarasa Ƙur'ani kuma sannan zan gama makaranta.
Masha Allah. Kaga za a saka a cikin masu jan tahajjudi kenan da tarawih ko?
Insha Allah.
Insha Allah ana fata. To gaskiya ne. Mukan tattauna da matasa musamman wanda muka gayyato su, suka yi mana bayani akan wani ƙalubale da suke ganin matasa sun ɗauka wanda wannan abun ba zai ɓullar da su ba, ko a wajen yankinka inda kake ko kuma a wani waje gaba ɗaya ma society da kake hango wa matasa wata illa ko wani abu wanda in suka riƙe shi zai ba su matsala a rayuwarsu.
Eh, to gaskiya mafi ƙalubale da ake fuskanta ko da samari matasa suke fuskanta shine rashin neman ilimi, ko kuma idan sun gama makaranta an je an yi sauka ta islamiyya nan, sai mutum ma ya ɗauka wai ai ya ma gama ma shi islamiyya gaba ɗaya. Wanda ni sai da na ma gama islamiyya irin wannan lokacin a da islamiyya mun yi irin ƴan ƙananun littattafai haka su Akhdari, yauwa, su Alfawakiha Shahida, irin wa'ansu Sa'adatul Muslim duk mun yi su, su Durusul Lugatul Arabiyya, duk mun yi wa'annan littattafan.
Wanda suke a taƙaice kenan. Eh. Mm. Mm.
To amma sai da ma na fito na ga to a da an ma yi wani abun wanda ashe ba ma ka gane me ake nufi ba.
Sannan ka fara ma abun nan.
Yauwa, sai da ma ka fito yanzu a je ɗan a je daura, a je wataran majalisi, a je nan karatun soro, karatun asuba. To gaskiya matasa babban ƙalubalen su shine mu matasan mu a nan gaskiya basa son karatu. Basa son su zauna, kuma ba wai kowane karatu ne basa so ba. Karatun addinin ne basa son fita su je su yi.
To me isa ba sa son karatun addini?
To gaskiya yawanci abin da yake jawo irin wannan sun sa akwai wasanni irin na su mutum ko wasan bal haka.
Mm.
Wani yanzu in filin ƙwallo ne,
Yanzu an ce wai ana ball ta ƙasa ma ko bisa jiya nake jin labari World Cup.
eh, ana yin World Cup. Duk da gaskiya ni bani da lokaci, bana tsayawa kai dan yauwa ba za su je karatu ba.
Eh, eh, wasu da yawa ana karatu amma ba su je ba jiya. Eh, musamman wannan lokutan da aka sa ball ɗin.
Gaskiya dai.
Tana ta shagaltar da su.
Ita ma tana mugun ba da wa mutane matsala wajen yin,
Eh, wajen yin rashin yin karatu tunda ana yin ta ne yawanci bayan la'asar ko kuma sannan ake zuwa islamiyya.
eh, sannan sai a je a dawo a je islamiyya. Wani kuma akan bal ɗin nan gwara ya haƙura da komai. Duk akwai irin wannan ƙalubalen.
Mm, mm,
Kuma mutanen za ka su matasan mutum yana so ya ga ya taso ya ga shi ai gashi ya iya abu ko yana so ya iya yana sha'awar wani, amma kar fa ku manta kar suka yi irin wannan samari su manta cewa duk abin da ka ga ka samu ba fa samun shi kai ba fa rana ɗaya, kuma sai da ka sha wuya.
mm, mm. In aka ce in ka ji gwani ko ba banza ba.
Yauwa, ba banza ba.
Eh, to duk wanda ka ga ya zama wani abu
Yauwa, sai da ya tashi ya sha wuya. Wata rana haka zaka da asuba akwai lokacin da haddar da zan bayar ban bayar ba, kuma da asuba zan je in bayar. Alarm ɗin wayata zan kunna ƙarfe 3 ko 2n dare.
ka tashi.
Dama dai na ɗan irin na ɗan yi ta, to wai in ƙara tisa ta ɗin nan ta jenu.
Mm, mm,
In ƙara tisa ta ɗin nan ta jonu.
eh,
To dole sai na tashi wajen ƙarfe 2n dare na ƙara yin ta, na ƙara yin ta sosai sannan in zo in bayar. Kuma nan ga ƙalubalen in ma baka dage ba. Yanzu akwai wajen wanda shi Malam Salim da yake ba da yake shi malami ne shi kawai tajwid dama da Ƙur'anin yake koya mana.
mm.
Yanzu akan gyaran irin gunna, makharij da sauransu irin, yauwa, sai a ce ma haddaka ba tayi ba.
Makharij da sauransu ahkamut tajwid. Eh,
Ya ci ka gyara sau uku kawai zai ce ma ka je sai ka sake, yauwa.
ta rushe kawai. Mm,
To duk akwai wannan ƙalubalen. Akwai sanda sati ina jin biyu ne baya a cikin wannan surar Shu'ara.
mm.
Sai da na bayar da ita a cikin satin complete yana cewa ba tayi ba. Kaga wannan ba za mutum bai yi haƙuri ba wani zuciya zai tafi.
Sa zai ya za a yi a ce bari in daina zuwa na ba da hadda.
Yauwa. Kuma za ka haddace, za ka biya shi tiryan tiryan amma ka cinye wasu abubuwa ko an yi ma gyaran ka ko ba a so ka tsaya ɗin nan ka ɗan yi jugun ka tsaya tunowa, to haddar ba tayi ba.
Mm. Eh, mm. Kawai ka tafi kawai.
To duk akwai ma yauwa, ka tafi shine ya san ka yi hadda.
Eh, na'am. To masha Allah ɓangaren Ƙur'ani inda kusan shine ginshiƙi.
Gaskiya.
Akwai surori da za mu tambaye ka wanda ka sha wahala wajen karanta su. Duk da Ƙur'ani akwai dole sai an jajirce, to amma akwai inda za ka iya tunawa cewa sura fa kaza da kaza da kaza na sha wahala ko wajen koyonta ko wajen haddata.
Eh, eh, eh.
Za ka iya tunawa?
Gaskiya ina da surori da yawa da suke da ko ba in ce waɗansu waɗanda ya majority su ne suka fi ban wahala.
Mm. Mm. Wajen hadda kenan?
Akwai surat, yauwa, a wajen hadda da wajen ma jera ta daga fejin nan sai wannan fejin, daga shafin nan sai wannan, daga wannan rubu'in sai wannan.
Mm. To. Mm, na gane. Eh.
Akwai suratul Mu'min.
To.
Ma gaskiya ta ɗan bani, ta ma bani wahala, ba ma in ce ta ɗan bani. Ita wannan yanzu Shu'ara ɗin da na faɗa. Tunda na ma ita su wajen uku.
Wacce ake magana akan annabawa kenan?
Yawwa, tunda tana yawan haɗe min da Suratul A'raf ko kuma irin Suratul Ɗaha ko Anbiya.
Tunda Anbiya ko? Eh, kaga su ma ana magana akan annabawa ne.
Ana ɗan magana akan annabawa.
Eh.
To shi yasa surar take ɗan hahhaɗe mun. Wataran sai na zo in faɗi nan bari akwai wani shafin, yawwa, la'alla na nattabi'u saharata in kanu humul ghalibin.
Ka ɗauko na waccan ka haɗa da wannan. Eh. Wa ma kana jawabu qaumi.
Yawwa, irin nan wannan shafin za ka ji exactly ba su da ɗan bambanci da na cikin Suratul Ɗaha, ɗan kaɗan ne.
Eh. Kaɗan ne. Da Ɗaha da A'araf da wannan eh.
Yawwa, suna ɗan kamanceceniya sosai. To surar gaskiya ta ban wahala. Sai kuma An'am. Ita ma wajen ɗan ƙarshe ƙarshen ta ɗin nan wajen wasu sai wa ƙalu hadhihi an'amu ɗin nan ɗan jere jeren nan shi ma gaskiya ya bani wahala.
Na'am, na gane. Eh.
Wa'annan surorin da kuma Nahali.
To, kai ma haɗa ita.
Nahali babbar Nahali eh Nahali.
Kowa yana magana ta. To Ankabut fa?
Ankabut, ai Ankabut gaskiya da yake su ne na yanzu ƙarshe ƙarshen hadda.
Mhm. Suna nan da ma'ana suna ɗanyen su kenan.
Kuma a da, yawwa, su, yawwa, su ba za su yanzu ake ƙara ɗan tistisa su tunda nan ne dot wajen 40 da To shi ne nan, yawwa, yawwa, sai an wannan su tunda yanzu ake ƙara ɗan zaunar da su suke ƙara zama.
To, na gane, na gane. Baka gaggara irin su hamim hamim ba kenan.
Amma wa'anda dai yanzu an yi su already suna kan kiliya wannan.
Masha Allah, masha Allah. To ɓangaren surori kuma wanda ka fi so, ma'ana duk ko ina kana son Ƙur'ani, ba za a ce, amma za ka ji wani ya ce na fi son in karanta sura kaza ko sura kaza ta ina son in karanta ta.
Eh, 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 gaskiya, gaskiya ina son Suratul Maryam da Ɗaha ita ma.
To za ka iya tuna wata sura? Kana jin daɗin karanta su.
Gaskiya ina jin daɗin karanta su.
To, masha Allah, masha Allah.
Surorin nan guda biyu ina jin daɗin karanta.
Eh, na gane. To wane shawara za ka ba wa matasa musamman a yanzu, wata shawara wacce za su riƙe su yi amfani da ita wanda zai taimake su a rayuwarsu?
Gaskiya shawara da zan iya ba matasa akan da yadda za su yi rayuwarsu ko ta ci gaba ko abin da zai jawo musu ci gaba a rayuwa shine jajircewa. Dan gaskiya duk wanda ba shi da jajircewa,
A ɓangaren komai kenan. Duk abin da suka sa gaba.
yawwa, ko me za ka yi sai ka jajirce. Kamar shi irin su karatun kuma mutum duk abin da yake zamana yana da future ambition, yana da abin da ya sa yake so ya cimma a gaba.
To, me kenan?
Idan mutum ba shi da wannan gaskiya, yawwa, mutum yana da, yawwa, ina so in cimma wani abu.
Kana da plan kenan da ka tsara ina so in cimma wani abu. Shi ne a Larabci ake cewa alhadaf kenan ko?
Yawwa, yawwa, idan mutum ba shi da wannan to gaskiya ya zamana yanzu shekarar nan, yanzu sabuwar shekara za a shigo.
Hadaf ɗinka.
Ina so kafin tsakiyar shekarar nan, yawwa, na yi me zan yi ko kuma me na yi a ta bayan nan ma da ta wuce.
Tun daga farkon shekara zuwa ƙarshen ta me zan yi? To,
Duk mutum sai ya dinga wannan lissafin
ka ga dama Musulunci ya ce kullum in ma za ka kwanta ka yi hisabi ga abin da ka gabatar na wannan ranar.
Yawwa, ka yi da wannan, yawwa,
Shekara in za ta wuce ba wai ka zo kai ta murna ba.
mutum ya ta murna ba happy new year yana ta ɗora su happy birthday ana kaza.
Happy New Year, Happy New Year ko? Kaga wannan shirme ne. Abun nan ɗinka ya tafi ne, shekarunka suna ta raguwa kana fuskantar kabari.
Gaskiya mutum yana,
To kuka ya kamata ka yi.
gaskiya
Kamar wace asara ka yi a shekarar da ta wuce.
a shekarar da wannan
Losses da aka samu da wasu abubuwa me baka ba.
mutum
Eh, to ka gani irin wannan. To za mu na'am.
gaskiya matasa sai su tsaya kuma shawarar da zan ba matasa shine gaskiya su tsaya su dage a wajen neman ilimi. Domin ilimi yana sama da komai. Ni abin da zan ka iya ilimi, ka san kai ilimi sannan sana'a.
Sana'a. Waɗannan abubuwa guda biyu.
Yawwa, idan kana da wa'annan biyun ba yadda za a yi kai ƙasa. Tunda in kana yin ilimi dole yana buƙatar kuɗi, yana buƙatar yadda za a yi saboda akwai, yawwa, siyan littattafai, siyan kaza, transport na ka je guri kaza, ka je kaza.
Ka tafiyar da gaskiya ne.
Ka ga idan kana sana'a ka ba wani wanda zai ji kanka, za ka je ka yi ta ilimummukan ka an ce siyo littafi kaza ka siyo, a je guri kaza ka je, a yi kaza ka yi.
Gaskiya ne.
To shi nan shawarar da nake so in ba matasa su riƙe karatu, sana'a da ilimi, da ilimi.
Shi wannan ilimin. Ilimi.
Dan idan ko a can sai sa da yake na yi education.
Na'am, masha Allah. Eh, dama ai NC dama kai ka san.
Yawwa, tun da under education sai sa a wani littafi da muka yi suka cewa mai education is an instrument for national development.
To.
Yawwa, shi ilimi kamar wani abu ne wanda zai jawo duka ci gaban al'umma ma gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Sai sa ka ga waɗansu ƙasashen da suka fi mu wayo, suka fi su sun sa ilimi a gaba.
Shi ne na farko, matakin farko.
Yawwa, shi ne nan matakin farko.
To ai mu ma a addinin namu ai haka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce masa a sura ta farko da aka saukar.
Eh, gaskiya sallallahu alaihi wasallam an ce mutum wannan iƙra bismi rabbikal ladhi khalaq, gaskiya.
Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kaga saboda muhimmancin ilimi.
Da muhimmancin ilimi. To amma yanzu mutanen mu duk sun watsar da wannan. To ya kamata da Allah matasa a jajirce, a tsaya ilimi nan gaban kowa, a ce da kowa yana da ilimi za wasu abubuwan da yawa za su ragu.
Musamman kaga wannan hirar da ake yanzu ake tattauna da kai, me ya kawo? Ba ilimi ba ne?
Eh, gaskiya.
Kaga ba za ka je ka ɗauko wanda yake ya ɗauki wata harkar shi abu ya shaye shaye da sauransu ko wasu abubuwan wasu, ai ba za a ɗauko shi misali a ce zai ba da wasu shawarwari.
wanda shi yana can kullum yawo. Ɗauko shi
Shi kansa yana buƙatar ya gyara kansa tukuna kafin a kirawo shi ya ba wasu shawara.
Ma ba wasu shawara.
To ka gani, za mu so ka ɗan rera mana aya 1, 2 zuwa 5 a cikin abin da mata ya sarau min Alƙur'an, insha Allah.
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر.
إلا رب السماوات.
إلا رب السماوات والأرض بصائر.
والأرض ko والأرض؟
والأرض، والأرض.
Da ko? والأرض.
والأرض. إلا رب السماوات والأرض بصائر. والأرض. إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل ادخلوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
Masha Allah, masha Allah. Abin ya yi gaskiya sosai. Muna godiya ƙwarai kuwa, kuma muna fata gobe za a sake halarta ko wajen karɓar wannan takarda ta girmamawa kai tsaye a wannan tasha mai albarka. To wane fata za ka yi mana a wannan tasha mai albarka da kuma saƙo na ƙarshe da za ka ba wa masu kallon mu a daidai wannan lokaci?
Gaskiya wannan tasha mai albarka, Ansaru Da'awatis Sunna, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alheri da irin hidima da take yi ga addinin Musulunci, saboda wajen taimakawa wajen tana yaɗa saƙo na Musulunci. Kuma an ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu walau Ballighu anni walau bi aya ko.
Ballighu anni. Walau aya ko?
To kaga yanzu wannan abin da ake, kuma yanzu duniya ta samu wani abu na ci gaba wanda yanzu mutum ma yana zaune daga gida zai dinga ganin abin da ake yi, zai dinga ganin Yawwa, da ya shafi na addini, ba sai mutum ya ɗauko kayansa ba, domin mu kanmu yanzu wasu karatuttukan duk ana ɗauko su ne ta waya a kalla, wani littafin ma ta waya yake.
Na shi ya shafi na addini.
To kaga sabida irin wannan dole sai an tsaya an duba sosai, mu ma mutanen mu mun tsaya mu shiga harkar social media ɗin nan, harkar su irin su TV nan, mu ma mutanen a zamana a waye ne.
Kowa ya shiga.
Yawwa.
Mu ma mu dinga ba da mu tunda kaga yanzu akwai wanda
Sabida idan yawwa, yanzu ka kamar Ansaru Da'awatis Sunna da ina ganin programs ɗinku na irin littattafai kamar irin su Akhta'ul Musallin da ake sa da yadda aka yi wannan Wankan gawa.
wanka. Eh, kaga ya ja hankalin mutane gaskiya sosai.
Yawwa, kaga ya ja hankalin mutane. Kuma abin ni kaina ya burge ni yadda aka yi shi, domin yanzu sai ka ga abu makaranta a zo a ce wai ana practical na abu, amma mu addini da wuya ka ji an ce wai gashi ana practical.
Za a yi gaskiya.
Sai sa ni kaina abin ya burge ni. Kuma haka wani yana gani kullum sai mu zo islamiyya a ce taimama, amma ba za a buga ƙasar ba, an yi haka an ce sai ka gogo nan ka yi kaza, duk ba za a yi wa mutane.
Ba a taɓa.
Amma na ga yanzu yadda aka yi practical ɗin ya burge ni, kuma zai sa mutum ya iya ya saurin fahimta.
Eh, kamar Saboda abin da kake ganinsa ko ka gan shi ba kamar wanda za a yi ta maka bayani, a yi ta maka kwane-kwane ba.
Yawwa. Yawwa, a yi ta bayani, a yi ta bayani, a yi ta
Eh, ba za ka fahimta ba. To shi yasa mu muka ɗauki wannan matakan. Kaga da an ɗauki salatul khawf waye da sauran abubuwa an yi su.
Yawwa, duk an yi su, an yi.
Kuma muna nan da tsaruka ma nan gaba insha Allah akwai shirye-shiryen da za mu zo wanda a aikace za a dinga zuwa ana yin su, abubuwan da ya shafi addini komai da komai insha Allah. To wanda shawara za ka ba matasa wanda ma ba sa ganin mu?
Wani albishi za ka ba su kuma da wace shawara za ka ba su akan irin wannan tasha tamu ko kuma wannan tasha tamu, me za ka gaya musu?
Gaskiya abin da zan ja hankalin matasa ko in ba su shawara akan wannan tasha shine gaskiya idan suna bin ta za su ƙaru, za su san addininsu sosai. Dan so da yawa kuskure kaɗan mutum bai sani ba sai ya ɓata sallar shi. Kuskure kaɗan sai ya ja ma wani ya fita daga addinin bai sani ba. Kuma rashin ilimi ne wannan. Wani abun yana cikin ɗan littafi ne aka gan shi, bai fi irin su a ce ma kamar Akhdari aka ga ai ƙarami ne, amma abin da yake kan shi ilimin da yake cikinsa ya wuce wasa.
Ilimin da yake ciki. Shi yasa malamai suka ce ma wannan shafin na farko da mai Akhdari ya faɗa, wa yajibu wannan da yake ta wal ma yajibu alal mukallaf ɗin nan tashihu imanihi.
Yawwa. Wa yajibu tashihu
Aka ce to zuwa abubuwa guda 30 ɗin nan da ya faɗa, wala yahillu lahu wa yajibu alaihi wa kaza.
Yawwa.
Suka ce iya wannan in ka riƙe a rayuwarka ya ishe ka.
Ya ishi mutum. To amma wani sabida irin wannan bai san ma wani hukuncin ba.
Ya ishe.
To idan mutum yana bin irin wannan gidajen TV na bare na Ansaru Da'awatis Sunna, gaskiya suna sako irin wa'annan abubuwa, suna duba abubuwa masu muhimmanci wa'anda ko baka je ka sha wahala ba sun ishe ka ka riƙe. Kawai ka dinga gudanar da addininka yadda ya kamata.
Tunda da yarenka ake yi.
Yawwa, da yarenka ake yi, da Hausa ake yi, da komai, a yi practical, a yi kuma suna sa ana yin program na littattafai wa'anda suka kamata da wa'anda za su shiga da abin da mutane suke buƙata a yanzu na tafiyar
A yanzu kenan. To muna tattaunawa da wani ɗan jarida, shi ma yake cewa abin da ya sa shi kusan ya shiga aikin jarida kuma yake ƙoƙari ya ga inda yake aikin, to su sun fi goyon bayan cewa ya ta programs wanda yake na Turanci, saboda me an fifita kafirai a wajen, ya ce shi kuma ba zai taɓa yiwa ba. Dole sai ya ba al'ummarsa gudunmawa Hausawa, ya dinga shigar da, tunda yana gayyatar mu muna zuwa programs wanda za a gabata akan ɓangaren abin da ya shafi addini. Ya ce shi burinsa ya ba wa 'yan uwansa shi ma gudunmawa a matsayinsa na musulmi. Ba zai yiwu a ce kullum ana danne musulunci ba, shi kuma yana wajen.
Gaskiya.
To shi da wannan zuciyar yake abin nan. Yana da kyau mutane irin waɗannan abubuwa mu yi ƙoƙari mu ringa yaɗa su da bibiyar su. Duk wanda ba sa abin nan ma su yi ƙoƙari su ringa bibiyar mu.
Su dinga
Eh, a yaɗa 'yan uwa su ma su yi subscribe ɗin, domin wannan shi zai ba su damar ganin bidiyon mu kai tsaye ko. Amma aka ce ka kalli bidiyo yanzu in baka yi wannan subscribe ɗin ba, to wala Allah za a ɗora wani sabo, tunda kusan kullum sai mun ɗora.
Sai an ɗora shi.
Ina muku albishir kuma akwai shirin littafin da muka kammala na Sharhu Jawami Akhbar. Na ga mutane suna kallon sa sosai yanzu, muna ɗora shi, mun fara ɗora.
An fara.
Eh, mun fara, mun yi darasi 135 ne ko zuwa da 40 ne? To adadin mun ɗora guda na 1 zuwa na 14 yanzu. To haka kullum muke ɗorawa, muke ɗorawa, muke ɗorawa, kuma ya dace da zamani gaskiya a yanzu da abubuwan da mutane suke buƙata. A yi ƙoƙari a dinga bibiyar wannan littafi, yana da muhimmanci kuma a yaɗa mutane. To na ga mutane suna son sa sosai, kuma insha Allah a ci gaba a ɗora shi har zuwa darasi na ƙarshe. Da kuma littafin ma da muke yanzu akwai Haqiqatut Tauhid, kaga shi ma muna yin sa. Akwai Akhta'ul Muslimin, dama muna ɗora shi, shi wannan duk sati in aka yi shi ana ɗora shi. To haka dai wannan shirye-shirye akwai ma sababbi dai da za mu zo mu ci gaba da yi insha Allah. Akwai drama ma insha Allah nan gaba za a zo a gabatar da ita, drama islamiyya.
Kada mutane su ɗauka irin drama tasu.
Drama ta musulunci. Sannan za mu dinga gayyato mawaƙa su ma na wanda take mawaƙar addini ko waƙa ta wacce ta dace da tsarin musulunci. Za a zo a yi ta da Hausa, ba kiɗa ba abin nan. Ga su nan tashoshi da yawa ana yi, ana faɗakarwa.
Waƙe.
Eh, to ka gani.
Akwai ma wani shi ranar da na ji shi ma a wani gidan rediyo ne. Shi kawai fitowa shi, amma shi da larabcin ma shi kawai ɓangaren waƙe ma ya karanta. Yadda yake fito da abubuwa kalamai, Yawwa, a waƙe.
Ilimin muka a waƙe. Tunda waƙa ba ƙaramar abu ce, hikima ce.
Yana ba da tarihi. Gaskiya.
Ko aka ce haƙiƙa a cikin waƙa akwai sihiri, akwai ma'ana abin da yake na Tasiri a cikin mutane ta wannan waƙa ɗin.
Yake tasiri. Gaskiya.
Duka littattafai an yi su da waƙa kuma an samu sauƙi wajen karanta su da fahimta. To insha Allah muna da wannan tsararrukan kuma za a tafi da zamanin insha Allah. Mu ma ba za a bar mu a baya ba. Duk abin da ya shafi zamani za mu musuluntar da shi, a sa shi a tsarin musulunci, mu wanke shi. Ko idan su kafirai sun kawo mara kyau, to mu za mu masa kwaskwarima, a sa shi a tsarin da ya yi abin nan.
Kuma sai a gyara shi yadda ya kamata.
Eh, to mu shine burinmu gaskiya, saboda za ka yi ta gani a social media wani shirme yake yi.
A sa kuma ga mutane
Kullum wannan ya ɗora wannan, ai ta kallo, ai ta Muka ce to ma ba za mu gajiya ba. Akwai malamin a Professor Kabiru Kofa, Allah ya ƙara mai rahama, lafiya da nisan kwana. A kullum muka haɗu da shi sai ya ce wannan abin da kuke yi kar ku daina, a ci gaba da yi. Wani ma shirme yake ɗora abin da bai kuma a kalle shi, ka a daina, ka a gajiya. Kullum yana ƙarfafa mana gwiwa. To muna jin daɗin wannan, mutane da yawa suna ba mu ƙarfin gwiwa a wannan al'amari. Kuma mu abin da muke buri, ko ba yanzu muna raye ba, ko bayan rayuwa, ma'ana rayuwar mu ta ƙare, za a kunna a gani a amfana. Wannan mu shine abin nan ɗinmu. To masha Allah, muna godiya da wannan ziyara, kuma sai lokaci na gaba idan Allah ya kai mu, za mu sake gayyata ka insha Allah. Zuwa gobe kuma za a sake haɗuwa insha Allah. Sai a yi wa masu kallon mu sallama.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Muna muku godiya gaba ɗaya, sai kuma idan mun haɗu gobe a shirinmu na kai tsaye gaba ɗaya wanda za mu girmama, hatta shi ɗin ma zai sake zuwa da mutane guda 27 ɗin nan da muka ce za mu girmama su. Insha Allah a biyo mu, za a ga wannan ƙawataccen shiri namu kai tsaye insha Allah. Muna muku fatan alkhairi da ƙarshe. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.